Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 61. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sahabbansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa nan tashi alƙiyama. Littafin Sai Ka Aure Ta Dole, littafi na 50 a 61, yayin da littafin da ya gabata, littafi na 60 daidai, muka dakata ne daidai inda "Saboda me zaki daina sona a daidai lokacin da kika san ma na kamu da matsananciyar ƙaunar ki? Gaskiya wannan ba adalci ba ne." Yayi magana yana ci gaba da duban ta, yana shafa tattausan lips ɗinta. Buge masa hannu ta yi cikin zafin nama, tana zabga masa uwar harara cikin wani salo da ita kaɗai ta san ma'anarsa. "Kai ne fa kace ba a soyayya dole, ko ka manta ne? Na tuna maka da zafafan kalamanka a gare ni." Masu saurare, a littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu ne daga, ba sai na faɗa muku ba tun da tun ɗazun sai gaya muku nake. Yanzu haka kuma wata baiwar Allah ce mai suna ita ma ba sai na gaya muku ba, kai zan saka ya ta Maryam Muktar Saudiya, ita ce ta ɗauki nauyin labarin, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wannan ke karanto muku shi. Duk da dai na yi bakin ƙoƙari na gurin na roƙa ta bani ta bar mini, kuma shine na ce muku zan, oh, kun ma fa sani na riga da an ba ma a Yarbawa wannan labari daga farkonsa a kai, ba daga farko ba fa, daga inda muka tsaya muka ba su har ƙarshen labarin nasu ne su yadda suke so da shi. Masha Allah. To mu ɗaura kai tsaye. Shine saboda son kai yayi maka yawa har ma kake cewa wannan ba adalci ba ne? Wannan kuwa shine adalci ga mutane masu taurin kai irin ku. Tana gama faɗar haka ta sa hannuwanta duka ta ture shi sam, gaba ɗaya ta ma manta da raɗaɗin hannun nata mai ciwo sai lokacin. Nan fa ta fara kiran "Wash, wash, ka gani ko ka ja na fama ciwo na, dama ka kawo ni ne ka ƙarasa gutsire min hannuna." To ta ƙarasa maganar, muryar ta na rawa, idanuwanta suka cicciko da hawaye, tana kuka. "Wayyo Allah, mu gani, mu gani, har kin san halin da kika sanya ni sosai kuwa? Ruhina na ƙoƙarin barin gangar jikina." Ya sake matsowa sosai kamar zai jikkata ni. "Please, dan Allah ka bari, na ga yadda hannun yayi wani kullun da ciwon hannun naki nake kwana nake tashi fa kullum fa, saboda na san kin ji ciwo sosai." Juyin duniya ta ki nuna masa, sai dai da ya sa ƙarfin tsiya ne ya kamo hannun nata. Kai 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 kai. A yadda ya ga hannun nata yayi, bai sake yin magana ba, ya tashi motar a guje, bai zame ko ina ba sai wani special hospital mai zaman kansa. Da shigar su abunka da mai zubin kuɗi, wato mai hannu da shuni, nan da nan aka yi musu jagora sai wajajen likita. Likita ya samu ya taɓa mata hannun, ta ce, "Wash doctor, da zafi, dan Allah." "Sannu, sai kin daure." Tana kallon yadda yake ya koma kamar ya ɗaura hannunsa bisa kansa ya kurma ihu. Ai ko bai faɗa ba ma ta san abu fa yake ɓata masa rai yadda doktan yake kama hannunta. Shine da ita ce da jin ake kamawa kuma shine da jin zafi, wanda ma ba zai iya cire mata raɗaɗin ciwon da take ji ba, amma da da hali da ya cire. Sai ta tattaɓa hannun nata da ya ga jikinta yana yi. Likitan ya saki hannunta yana duban inda yake ke zaune kamar ma yayi kuka. Ya ce, "Yallaɓai, ina jin fa sai kun je gurin Hausawa masu gyaran hannu a duba, kamar targaɗe ne ko gocewan ƙashi. Amma bari na kira maka wani yaro da ke taimaka mana ta wannan fanni." "Ok, to babu komai, kira shi kawai, amma za ta warke ko zuwa anjima ko?" Likitan ya yi murmushi. Ai da zaran ya gyara mata hannun shikenan za ta ji daidai. Ya kai hannunsa ya janyo su zuwa gefensa, saboda haka kamar kusancinta da doctor ya yi yawa. Muryarsa a kasalance ta yadda ma doctor ɗin ba zai iya jin abin da ya ce ba. Ki zauna, kin zauna kin wani manne masa a jiki, sannan ki ɗauke waɗannan idanuwan naki a kansa, tun ma baki canza min tunani ba ko? Wani irin abu ta ji tun daga tafin hannuwanta, ƙafafuwanta yana taso mata har zuwa cikin ƙwaƙwalwar kanta, tare da jin ƙololuwar baƙin ciki ya caki tsokar da ke maƙale a ƙirjinta. Cikin zafin da bai wuce mintuna 20 ba sai ga wani matashin saurayi ya shigo, wanda aƙalla ma shekarunsa na haihuwa ba za su wuce 25 ba. Baƙi ne, amma irin baƙin nan ne mai kyau. A hankali ya ƙarasa shigowa cikin ofis ɗin, ya zauna tare da gaishe su, suka amsa cikin girmamawa, sannan ya gaida likita. "Yauwa Ma'aruf, wannan hajiyar zaka duba mana lafiyar hannun nata, ka gano mana me ke matsalar hannun, saboda mu ji daɗin bata taimakon da ya dace." "To yallaɓai." Matashin saurayin ya miƙe daga inda yake zaune, ya ƙaraso zuwa inda Sa'ad ɗin ke zaune, ya tsuguna a gabanta yana satar kallonta. AK da ke zaune ya taso daga kujerarsa, shi ma ya tsuguna a gefen da Sa'ad ɗin ke zaune, fuskarsa a haɗe. Kamar ta yi dariya saboda ganin yadda ya kasa haƙuri, ya ji kamar ya tsere. Amma sai ta dake ita ma ta ɓata rai kamar ma farko. Amma lokacin da ta ji saurayin ya matsa ya sa hannunta, ta saki wani ƙara saboda yadda irin damƙar da ya yi wa hannun ya sha bamban ma da irin wanda doctor ya yi mata wajen zafi. Ashe na doctor shafar mai ne ma a kai. Kai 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 kai.
Wash, kai wallahi tsaya, da zafi fa sosai. Wayyo dan Allah ka sake ni, kai min a hankali, wayyo Allah. Ya sa hannunsa ɗaya a tafin hannun nasa, ɗayan kuma ya fara taɓa yatsun nata da shi. Ta sake sakin wani razananniyan ƙara tare da damƙar rigar AK da ke maƙale da ita da iyakacin ƙarfinta, tana kiran, "Wayyo Allah, zan mutu, wayyo da zafi, ka sake ni." Bayan ta rikice AK ce, "Dakata, dakata, kaga tana jin zafi fa. Yallaɓai, haƙuri fa za ka yi ya samu ya duba mana ita, saboda abun sai wanda yake aikin shine zai iya ganewa, musamman ma matsayin ciwon hannunta," in ji cewar likitan. Okay, to shikenan. Doctor ya mata, amma dan Allah ya bi ta a hankali, ina jin ciwon har cikin raina. Bari ma na fita, dan ba zan iya ganin ta cikin wannan tashin hankali ba, saboda tana jin zafi sosai. Su'ad wacce ma ta runtse fararen idanuwanta gam tana jin raɗaɗin azabar zafi, ta san ba wannan zancen ne ba. Zancen bai kai ma ta tsaya tana sauraron sa ba, zafin da take ji ne zai sa shi fita daga ofis ɗin. Tsabar jarabar kishi ne kawai na ya kalla ana taɓa ta. Sauyin rayin na taɓa mata hannu yana kallo ke damunsa, amma duk da ya ce fita zai yi, ya kasa fita, ya dawo bayanta ya zauna ya rungumo ta a jikinsa tsam. Yayin da ita kuma tun tana iya daurewa har sai ga ta tana zub da hawayen azaba. A haka mai gyaran hannun nan ya samu ya duba ta, ya gaya ma likita targaɗe ta yi a hannunta. Nan take doctor ya bashi umarnin ya kama mata. Kuka Su'ad take yi sosai har da riƙe AK kam kam saboda wani irin tsananin azabar zafi da take ji yana ratsa ta. Da ƙyar ta samu ta daure aka ɗaura mata. Da ƙyar ta samu ta daure aka gama ɗaure mata hannun, sannan likitan ya rubuta mata magunguna har da na shafawa a hannu. Suka baro ofis ɗin doctor tana kuka, AK riƙe da hannunta kamar ma wata ƙaramar yarinya. Suna shiga mota kasa daurewa ta yi ta ci gaba da zub da hawayenta da suka rage cikin ƙwannin idanuwanta na azabar ciwo na hannun nata. Matsowa AK yayi sosai kusa da ita yana kallon ta cike da tausayawa. Ji ta yi ya kai hannuwansa ya ɗago kanta da ke duƙe ba tare da ya ce mata komai ba. Ya ciro hanki a gaban aljihunsa rigarsa, ya kai hannunsa ya soma goge mata hawayen da ke tsiyaya daga cikin ƙwarnin idanuwanta. Da zafi ko? Sorry, sorry heart. Sorry, sorry. Ban san yadda za a yi in cire ciwon daga jikinki ba ya dawo kaina da na yi a halin yanzu. Ya ɗan yi shiru tare da sake tsura mata mayatattun idanuwansa yana kallon kana ya numfasa a hankali sannan ya ci gaba. Da na san haka za ki sha wahala irin haka da ban ma kawo ki ba. Ni na jawo miki ciwo har haka ko? Ki yi haƙuri. Sannu kin ji? My heartbeat. Kin ji? Haka ya dinga rarrashinta da daddaɗan kalamai masu tsuma zuciya, wanda a lokacin har ta so ma manta da inda suke saboda sanyin da ta ji yana ratsa sassar jikinta. A haka har ya samu kukan nata ya tsaya, sannan ya tada motar. Maimakon ma ya hanyar da suka biyo da za su tafi hospital, sai ta ga ya ɗauki wata hanyar daban. Suna cikin tafiya ta ga kamar ma a cikin unguwarsu ya biyo da ita, da yake idanuwanta na kallon ɓangaren glass ɗin motar ne. Da wani sauri ta juyo inda yake zaune yana tuƙi, wanda kaɗan ma ya rage bata fama ciwon ta ba. Cikin rawar jiki ta ɗaura hannuwanta kan hannunsa da ke kan giyar motar. Please dan Allah ka tsaya, muna cikin unguwarmu ne. Idan ma ka kai ƙarshen layin kawai akwai gida mai baƙin gate, please dan Allah ka tsaya a gurin na shiga na ga lafiyar ummata. Na yi kewarta da yawa, ina son magana da ita, please. Duk maganar da take bai waiga ya kalle ta ba balle ma ya tanka mata, har ma ya nuna mata ya fahimci abin da take har ma ya nuna mata ya fahimci abin da take nufi. Tana rawar jiki take sake yi masa bayanin yadda ta yi missing ɗin umman nata, amma ko kallon ta bai yi ba. Tana kallo sanda ma ya zo daidai ƙofar gidansu ya taka motar da ƙarfi ya kwasa a guje fice daga unguwar. Ta yi shiru kawai tare da tsare shi da fararen idanuwanta tana kallon sa, hawaye yana zuba daga cikin idanuwanta kamar ta shaƙe masa wuya haka take ji a ranta. Wani irin ƙololon baƙin ciki ta ji ya caki maƙoshinta. Ta rasa me yasa Abdulkabir baya son ganin mahaifiyarta. Haka kwanakin baya ma ta ce wa Ammi tana son ta zo ta duba ummanta, ta ce ta tambaye shi, bata tambaye shi ba. Ta sa Iman ta masa ya ce kar ta je, wanda ta rasa dalilin na hana ta zuwa. Gashi yau kuma tana ji tana gani ya wuce gidan ya hana ta ganin kyakkyawar fuskar shi, fuskar mahaifiyarta da ke kwantar mata da hankali a rayuwa. Cike da matsananciyar takaicinta ta ɗauke idanuwanta akan shi ta mayar ɓangaren titi tana kallon mutane da ababen hawa da ke kaucewa. Kai tsaye companies na Addas Mall ya nufa da ita. Ya yi parking a harabar kamfanin tana kallon sa ya fita yana gyara zaman rigar cikin Sannan ya ɗan kallo inda take ya ce mata ta jira shi yana zuwa yanzu. Ko kallon sa ma ita ma bata yi ba kamar yadda shi ma ya yi mata ɗazu, sai ma kawar da fuskarsa gefe da ta yi tare da cewa a ranta, daga can ma kar ka dawo, mugu kawai mai mugun hali. Ban san me yasa ma na faɗa tarkon son ka ba. Addasmal haɗaɗɗen kamfani ne wanda AK buɗe shi a 'yan watannin baya da suka gabata a nan ciki a Bega before under bridge ɗin da zai kai mutum Mowe Ibapo kai. Kamfanin Addasmal guri ne wanda ya samu karɓuwa ta kowane fannin, guri ne mutane mutaɓe wanda ma yake ɓangare daban-daban aka kewaye shi. Kamfani ne wanda ake sai da haɗaɗɗun kayan manyan mata da na manyan mata. Oh, manyan maza da na manyan mata har ma da na ƙananan yara, tattare da kayan 'yan kunne, jewelries da takalma designer. A ta ɓangare da dama akwai Health Plus da gurin yin duk wani nau'in wanda ya danganci snack. Tafiya yake a hankali cikin takunsa na isa da takama wai shi a gurin nan, sannan kuma don wani takamar shi wane wane wani a wannan gurin, sannan kuma dan wani kusa a ƙasar Najeriya. Yayin da manyan ma'aikata da idanuwansa suka sauka a kansa suka miƙe tare da ƙarasowa zuwa gare shi cike da girmamawa suna kwasar gaisuwa. Hannu ya mimmiƙa musu suka gaisa, kasancewar shi ɗin ba shi da wani girman kai sosai. Idan ma dai baka san shi ba ne, za ka iya masa kallon mai shegen girman kan tsiya. "Yallaɓai, yau da kanka?" in ji cewar manaja ɗin gurin da ya ƙaraso a lokacin bayan ya gaida mai gadin mai gidan nasa. "Wallahi da mola, akan hanya nake, sauri ma nake, ina tare da madam ne, na ce bari na leƙo. Gaskiya mun gode sosai." Suka soma tafiya tare a cikin kamfani suna tattaunawa yayin da AK ke ɗaukar abubuwa da ya shigo domin su. Daga ƙarshe dai ya zarce inda AK ke sarrafa snacks da ice cream. Bai fi mintuna 30 ba da shiga sai gashi ya fito tare da wasu matasan samari guda biyu biye da shi, hannuwansu riƙe da fararen ledoji, sai wani mutum daban wanda ma bata san shi ba sanye cikin wasu haɗaɗɗun kaya baƙaƙen suit. Tun kafin ya ƙaraso ɗaya daga cikin samarin ya hanzarta ƙarasowa domin buɗe masa motar, amma ya dakatar da shi ta hanyar cewa, "Don't worry, Benga." Ya ƙarasa a hankali ya buɗe murfin motar ya shiga ya zauna, sannan ya amshi ledojin da ke riƙe a hannunsa ya miƙo wa Sa'ad. Kin amsa ta yi daga hannun nasa, ganin hakan ya sa ya yi saurin ajiye ledojin a seat ɗin baya na bayan motar kar ma ta ɓata mishi a gaban yaransa. Ya yi ribas yana musu sallama suka tsaya a harabar kamfani har sai da suka ga wucewarsa sannan kowannensu ya kama gabansa. Tafiya kaɗan yayi ya ja birki ya faka a gefen titi, still dai bata juyo ta kalli inda yake ba. Muryarsa a matuƙar kasalance ya ce, "Akwai kayan gyaran fuska cikin ɗaya daga cikin ledojin, ki duba ki ga fuskar ki. Kada Ammi ta ɗauka ko wani abun ne na miki ki ja min faɗa." Ta juya da kyakkyawar fuskarta a hankali ta sauke a kansa tana ɗan hararansa tare da turo masa ɗan ƙaramin bakinta. "Ni ba zan gyara wata fuskata ba. Heartbeat, heartbeat ɗina. Kar mu yi haka da ke. Heartbeat ɗina. Kar mu yi haka da ke fa. Tausayi don Allah, don Allah ki tausaya mini. If not, da sai ma na biya duk kuɗin wannan hararar da kallon ma da kike min yanzu. Haka fa kika dinga min irin sa a ofis ɗin likita wanda saura kaɗan ma na yi losing control, gashi ma yanzu kin ƙara ko? Ko rama ne?" Ta yi shiru ta ƙi cewa da shi komai sai fararen idanuwanta da ke yawo a jikinsa. Ya maraice murya sosai kamar zai mata kuka. "Ki gyara mana. Sai fa sai ka fita to daga cikin motar." "Ina za ni da matata?" "Ni ba matarka ba ce. Matarka na gidanka, ka baro ta tana jiranka, amma ni matar." Kafin ta karasa abin da take son faɗa ya figi motar a guje. Driving yake a ransa matuƙar ɓace ba tare da ya kalli inda take ba, sai sautin muryarsa da ta ji cikin slow motion. "Ban gaya miki ki daina furta min irin waɗannan kalaman ba, da sunan mu rabu ba? Ban faɗa miki ba? Ni mijinki ne, mijin mutu raba, wallahi ba zan iya sakin ki ba a halin yanzu, ko da kuwa naman jikina ne zaki dinga yanka, kin ji na faɗa miki. Ina mai tabbatar miki sai dai ki mutu da aure na akan ki. Swat kullum ranar duniya sake shiga cikin zuciyata kike, sannan na lura ma fa yanzu ma fa ba kya son gani na cikin jin daɗi ko? Na lura kwata-kwata kin fi son maganin ɓacin raina ko akan kwanciyar hankali ko? Allah ya wuci zuciyarki. Ni dai yanzu haka ka yi haƙuri kamar yadda ni gida don Allah, ba wannan ba. Gida kike son zuwa? Mm.
Ok, to za mu je gida. Ya aka yi? Ya kai hannuwansa ya kamo hannunta cikin nasa yana massaging a hankali, yana ci gaba da driving, yana jin yadda jikinsa ke sauyawa a kanta. Bata ce masa komai ba, kamar yadda shi ma ya mata banza ya ci gaba da tuƙinsa. Tana jiran ma ta ga ya ɗauki hanyar zuwa gida, sai ta ga ya ɗauki hanyar mai ɓullewa zuwa Ikeja inside. Ta waigo inda yake zaune yana tuƙi kamar ma za ta yi kuka, fuskar ta a raunane. Gida fa na ce ka kai ni fa, ba wani guri ba. Ta yi maganar ne muryarta na rawa, wanda kaɗan ma take jira kawai ta saki kuka. To ai gidan zan kai ki, ko kin ji na ce miki wani guri zan kai ki ne? Na ga kamar ma fa ba hanyar gida ka ɗauka ba. Kafin nan za mu ɗan biya wani guri ne fa na amso mai wani abu mai muhimmanci, sai mu wuce gida, kin ji? Bata sake cewa komai ba, sai ma ɗan runtse idanuwa saboda kwaikwayon maganarta da yi. Ta koma ta kwanta lamo a jikin kujera, tana jin yadda ƙirjinta ke amsa wani sauti na daban mai hargitsa zuciya da ƙwaƙwalwa. Murmushin gefen baki ya yi tare da kamo lips ɗinsa na ƙasa yana cizawa a hankali, a ransa ya ce matsoraciya kawai, duk ta bi ta ruɗe kamar zan cewa. Kai tsaye hotel ɗin Skyline ya nufa da ita, wanda ita ma bata san hotel ba ne ya nufa da ita, don idanuwanta gabaki ɗaya runtse suke har a lokacin tana jin sa. Ya buɗe ƙofar murfi ya fito, ashe ya je ya kama musu ɗaki ne ita bata sani ba. Cikin mintuna 10 sai gashi ya dawo, sautin muryarsa ta ji ya doki dodon kunnenta. Heartbeat, fito mu je. Ta buɗe fararen idanuwanta a hankali a kansa tare da tsura masa idanuwa, tana kallon ƙwayar idanuwansa masu cike da ruɗani. Shi ma kallonta yake kamar yadda ta tsare shi da idanuwa. Fito man, ya sake mata magana tare da haɗe ransa sosai, alaman ma fa babu wasa a tare da shi. Dole ta sa ta fita kamar ma wacce ƙwai ya fashewa a cikin ciki, gabanta na tsananta faɗuwa. Ya kulle motar ya ce ta biyo shi, wata siririyar hanya biyo da ita, tana biye da shi har ma suka kawo ƙofar ɗakin da ya kama musu. Ya saka hannuwansa cikin aljihun wandonsa ya ciro key ya buɗe ƙofar tare da janyo hannunta ya rungumo ta a jikinsa, suka shiga ɗakin tare tana maƙale a jikinsa. Ya kulle ƙofar yana mai juyowa da ita suka fuskanci juna. Ya tsira mata matattun idanuwansa yana kallon ta, yana busa mata wani hucin numfashin bakinsa, yana ɓalɓale boturan gaban rigarsa. White singlet ne ya bayyana a jikin cikin rigarsa kan kujera ɗaya tal da yake cikin ɗakin soma ƙoƙarin cire white singlet ɗin. Kwantaccen gashin ƙirjinsa ma masu matuƙar taushi da ɗaukar hankali suka bayyana a zahirance. Tana kallon sa kwance lub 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 suna zuba sheƙi kamar yadda gashin jarirai suke yi. Ta runtse idanuwanta da sauri saboda wannan shine karanta na farko da ta fara ganin yadda halittar ƙirjinsa take, wanda hakan ya haddasa mata shiga cikin wani yanayi mai cike da ruɗani. Take ta tsinci kanta cikin yanayi mai wuyar misaltuwa sakamakon gashin fuskarsa da ta ji ya kai fuskarta yana faman aikin goga mata, wanda hakan ya sake haddasawa gabaki ɗaya ilahirin gashin da ke kwance a sassar jikinta miƙewa tsaye ƙyam. Ta rintsa idanuwanta da sauri saboda wannan shine karanta na farko da ta fara ganin yadda halittar ƙirjinsa take, wanda hakan ya haddasa mata shiga cikin wani yanayi mai cike da ruɗani. Take ta tsinci kanta cikin yanayi mai wuyar misaltuwa sakamakon gashin fuskarsa da ta ji yana kaiwa kan fuskarta, yana faman aikin goga mata a nata fuska, wanda hakan ya sake haddasawa gabaki ɗaya ilahirin gashin da ke kwance a sassar jikinta miƙewa ƙyam. Take jikinta ya soma rawa-rawa, yana jin yadda jikinta ke rawa, amma hakan bai hana shi ƙin kai hannuwansa duka ya kamo fuskarta ya haɗe da nashi sosai ba, har hancinsa na gugan nata hancin. Bakinta dab da nashi ya shiga wasa da laɓɓanta yana lumshe matattun idanuwansa. A hankali ta ji sautin muryarsa kamar ma ta masu koyon magana. Ki dawo da soyayya ta Su'ad. Ina son ki sosai, so ko mai girma, wanda ni kaina ban san lokacin da na tsinci zuciyata a cikin tafkin soyayyar ki ba. Zan nuna miki tsaftatacciyar soyayya, zan ɗauke ki, zan ɗaukaka kimarki da darajarki fiye ma da sauran matan duniya. Ya ja numfashi da ajiyar zuciya a tare, ya fesar a hankali yana sake matso ta kamar ma zai shige mata jiki, sannan ya ci gaba. Zuciyar Abdulkabir ba ta san komai ba a halin yanzu sama da soyayyarki. Zuciyar Abdulkabir na matsananciyar mugun mugun ƙaunar Sa'adullah, ta yadda ma ba za ta iya ci gaba da rayuwa ba matsawar ma babu ita a cikin duniyarsa. Ya ƙarasa magana yana sake kamo fuskarta sosai ta yadda zai ji daɗin isar da saƙon zuciyarsa gare ta, tare da narkar da idanuwansa cikin ƙwayar idanuwanta, wanda hakan ya sa tsayuwa ta gagare ta, ta yi luhu za ta faɗi ƙasa. Ya yi saurin taro ta ya ƙanƙamo ta sosai jikinsa, yana fidda numfashi da ƙyar kamar mai cutar asma. Ke ce, ki ce min wani abu man, ke ce zuciyata ke muradi, don Allah ki magana.
Zantuttukanki da kika sha gaya min a baya can nake son ki sake maimaita min su. Ina kwaɗayin sake jin su cikin kunnuwata. Magana nake son yi masa amma ba magana nake son mu yi amma ba ta kalmar soyayya ba. So take ta ce ya barta ta sarara ta shaƙi iskan duniya sosai saboda yadda ya ƙanƙame ta a jikinsa. Da ƙyar take fidda numfarfashi. Ki saki jikinki, duk wani babu abin da zan miki, ɗumin jikinki kawai ya ishe ni. Amma please ka ce min, amma don Allah kina ji? Don Allah please ki ce min kina so na, kar ki ce a'a. Har yanzu heartbeat, don Allah kin ji? Ta lumshe idanuwanta gam. Kar ki tunzura zuciyar Abdulkabir har ya kai mu ga kwana a nan, wanda hakan ma zai saba wa umarnin Amina. Yayin da ba zan so hakan ba, ko kin fi son ma na ɓata wa Amina rai? Ta yi saurin girgiza kanta cike da matsananciyar tsoro. Wani irin daɗi ne ya ji yana taso masa tun daga tsintsiyar ƙafafuwansa har zuwa cikin ƙwaƙwalwar kansa sakamakon jin daɗin abin da ta yi. A hankali ya soma yaye mata mayafin kanta, ya wurgi da shi saman rigarsa, ya soma tafiya da ita jikinsa yana ƙoƙarin zuge zip ɗin gaban rigarta, yana tafiya da ita hannuwansa duka a sassan jikinta yana yawo da shi. Har ya isa bakin gado da ita ya zauna, ya janyo ta ta faɗo jikinsa, ya rungumo ta tsam yana ci gaba da shashafa ta sassan jikinta yana ƙoƙarin haɗe bakin su guri ɗaya. Ta yi saurin kawar da fuskar ta gefe tana sauƙe nauyin ajiyar zuciya. Ɗumin jikinta da ya ratsa tafin hannuwansa ya ba shi damar kwantar da ita, ya dawo samanta tare da zare doguwar rigar da ke sanye a jikinta. Ta saki ƙara mara sauti tana ƙanƙame jikinta waje ɗaya, haɗe da sake runtse idanuwanta. Ya riƙe kafaɗarta da hannuwansa wanda ya sa dole ta natsu. Tsayawa yana ƙarewa halittar jikinta kallo, tsab babu komai a jikinta sai bara da dogon wando. Shi ma baƙi ne mai ɗan jallabiya ce. Wayyo Allah, ina son abubuwa, ya yi magana yana kai fuskarsa ƙirjinta yana shinshina ƙamshin turarenta da ta yi amfani da shi tare da goge mata gashin fuskarta a ƙirjinta. Inda take a nan take ta ji wani kalan yar. Gabaki dai ilahirin jikinta zuciyarta ta shiga harbawa da sauri-sauri. Jin ya ɗara bakinsa akan saman nonuwanta yana goga labbansa a kansa yasa ta yi saurin turewa bakinsa. Za ta miƙe, saurin maida ta ya kwantar, ya manne ta da jikinsa, ya sake maida hannuwansa duka a jikinta yana shafawa yana yi mata wani kalan salo wanda ta sa ta fara ɗauke wuta. A hankali ya rungumo ta zuwa ƙirjinsa ya manna ta yana sakin murmushi tare da ɓalle bra ɗinta ya zare ya fara ya flinging ɗin shi. Jikin shi na kirma ya damƙe kan nipple ɗinta ya soma murza su a hankali hankali yana fitar da wani hucin numfashi mai tattare da tsabar shauƙinta. Idanuwansa gaba ɗaya sun ƙanƙance sun soma rufewa, babu abin da yake muradi kamar ma ya ji shi a cikin abin nan yana sarrafa sa. Kissing ɗinta ya rinƙa yi na wuyanta yana lasa da bakinsa, wai hannuwansa duka ma na kan nipple ɗinta ya murza yana wani irin tsuma. Sake kwantar da ita a kan bed ɗin saboda kada ya firgita ta da joystick ɗinsa da yake ƙoƙarin fallasa halin shauƙin da yake ciki. A hankali ya kwanto jikinta ya shiga kissing ɗinta. Ta ko'ina yana ruɗa mata jiki tun daga wuyanta har zuwa kan nonuwanta, bakinsa ya kai yana lasa kan nonuwanta. A hankali yake saukowa yana kissing ɗinta sassan jikinta, bai tsaya ko ina ba sai dai kan cibiyarta inda ya fi ƙauna saboda ga abin nan da ke kwance. Ta shiga girgiza masa kai, hawaye yana bin kuncin ta, rungumo ta yi sosai a jikinsa haɗe da zura harshensa cikin kunnuwanta ya soma tsotsa yana busa mata iska. Sai zabura take ta shiga jikinsa, aiko ta fama hannuwanta ciwo. Wayyo Allah ciwo na. Zabura ya miƙe zaune ta rairayo ta jikinsa, sannu sorry heart. Na sake ƙara wa kaina laifi ko? Gaba ɗaya ya ruɗe ya gigice, ya kamo hannuwanta yana dubawa yana yi mata sannu yana sake maƙale ta a jikinsa yana shafa albarkatun ƙirjinta cike da wayo da dabara. Ya yi ta morar jikinta ba tare da ta sani ba. Cikin hakan kira ya shigo wayarsa, ko ba a gaya masa ba ya san Ammi ce. Ya miƙe tare da ita a jikinsa a mace. Ina jin wannan kiran daga mamanki ne ko? Ya ɗauki bra ɗinta ya sanya mata tare da doguwar rigar ta ya mayar mata. Ya yane kanta da mayafi ya maida rigarsa shi ma ya mai ɗaukar waya. Ya duba ya ce, duba, wace ce? Ya yi tunani dai ita ce kuwa ta kira sa. Bai kira ba, ya janyo susuwa ɗin jikinsa ya rungumo ta tsam yana sakin nauyin ajiyar zuciya yana sake kissing ɗinta. Mu je na kai ki gida. Ta yi luhu kamar za ta faɗi ƙasa, ya taro ta da sauri. Ko ba za ki iya tafiya ba ne? Na ɗauke ki. Zan iya tafiya. Ta yi maganar sanyin muryarta tana gaba yana biye da ita. Har inda ya parking ɗin motarsa suka shiga ya ja suka wuce. Ƙarfe 11 dot a ƙofar gidan Ambassador Adam ta yi musu. Bai shiga cikin gidan ba, ya fito ya buɗe mata murfin mota ta fito jikinta matuƙar sanye. Shi kuma ya ɗauka mata ledar kayan kwalliyarta da na ice cream. Ya miƙa mata ta ƙi amsa, ya janyo hannun ta ya nufi gate da ita ya buga aka buɗe ta shiga, ya miƙa ɗaya daga cikin security leda ya bi ta da shi.
Shi kuma ya juya ya shiga cikin motarsa yana jin wani irin feeling from nowhere yana ratsa gangar jikinsa. Allah Allah ya dinga yi ya isa gida gurin Zee ɗinsa ya zazzage mata abin da ke cike da mararsa, ko zai ɗan samu natsuwar zuciya. Gudu kawai yake falfalawa a saman titi yana buga kan steering mota har ya ƙaraso gidan ya ji shi jikin shi na tsuma. Yana shigowa falon gidan bai bi ta kan Zee da ke bakin ɗakin ta ba, kai tsaye saman sa ya nufa. Ya shiga wanka cikin sauri sauri ya fito ya sanya rigar bacci mai buɗaɗɗen gaba wanda ya bayyana halittar ƙirjinsa tare da kwantaccen gashin sumar jikin shi da ke kwance a ƙirjinsa. Ya ɗauki wayarsa ya kira ya shiga layin Sa'ad. Ɓangaren Su'ad kuwa tana shiga gida ita ma wanka ta yi ta yau alwala ta yi sallah, wanda lokacin ma har Iman ta soma yin bacci. Ta kai hannuwanta jikinta. Iman, Iman tashi. Iman ta mutsutsuke idanuwanta. Ya aka yi Su'ad? Su'ad ta janyo ledar da AK ya yiwo mata shopping. Ta fara buɗewa. To tashi, tashi mu sha ice cream. A hankali Iman ɗin ta miƙe zaune ta amshi ledar gabaki ɗaya tana dubawa. Ba ice cream kawai, har da su wasu kayan ciye-ciye dangin su shawarma da ƙananan cake, biskit masu daɗi da tsada da gasassun kaza sa ta ɗibi na ɗiba. Ammi ta kai mata, sannan ta dawo ɗakin Iman suka soma ci cike da natsuwa suna hira tana tambayar ta ina suka je. Ke dai mu ci kawai, ba sai kin ji inda muka je ba. Cikin hakan kiran AK shigo wayarta amma ta ki ɗauka, daga ƙarshe ma ta sanya wayar a silent ba tare da Iman ɗin ta san me ke faruwa ba. Shi kuwa tun da ya ga yayi mata kira sama ma da biyar bata ɗauka ba, ya san ba ɗauka za ta yi ba. Ya miƙe a sakwane ya sauko, yana saukowa falo ƙasa ya soma jiyo wani sautin ihu ƙasa-ƙasa da hargagi mai kama ma da ana cin mutum. Sai yi ake yi wasu kala abun nan da abun nan. Sweet ya ƙarasa jikin ƙofar ɗin. To saboda haka ma saurare ko kama ta za a yi ne ko kuma kama shi za ta yi ne, ku yi haƙuri mu haɗa littafi na gaba wanda zai iya zama na kusa da na ƙarshe. Fatan dai kun fahimce ni kuma za ku yi uzuri.